Assalamu alaikum. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka daure kai mana subscribing, kai liking. Domin ƙarin bayani kana iya mana tambaya a comment section. A yau za mu yi bayani ne akan exchange nan SuperEx, wato ko kuma ka ce Super EX, mai ba da wannan tokens ɗin nan na ET kyauta. To bayanin da za mu yi shine yadda ake withdrawing ɗin kuɗin. Ya za a yi idan aka baka kuɗin nan kyauta, ya za a yi kai withdrawing ɗin shi? Ya za a yi kai withdrawing ɗin kuɗin? Ka duba, za ka ga sun yi locking ɗin kuɗin. Kaga sun yi locking ɗin kuɗin. Idan kana son kai withdraw, ya za ka yi? Dole sai ka koma ka yi depositing ɗin kuɗi a wannan exchange sai ka kama trading. Idan ka kama yin trading, za su baka daman cire shi. Nawa za ka yi trading ko nawa za ka yi depositing? $10, $5. Abin da dai ka fi ƙarfi ba lalle ba ne sai abin da ka yafi ƙarfin ka. A'a, abin da ka fi ƙarfi. To kuma idan ka yi depositing, inda ka zuba, na yi depositing ɗin USDT $11 kenan. So da na yi depositing $11 gashi ina nan ina trading, sun fara bani, sun fara buɗe mani token ɗina. Yanzu ka duba, idan ka duba, idan ka kula nan available ga lock. Lock ɗin shine wanda suka bani, ka gan shi. Nan kuma da na fara trading shine suna cirowa daga wannan. Idan ka yi trading suna cirowa daga wannan sai su saka shi nan. Idan yayi available ko nawa ka samu ana, idan $1 ne, dala nawa ne. Idan kuma duka za ka rinƙa yi, idan kuma duka za ka yi, ka yi, ka tabbatar ya dawo nan wurin available ɗin ga. In ya dawo available sai ka koma ka yi withdraw. So tsakani da Allah wannan cryptocurrency ɗin, wannan exchange ɗin SuperEx yana nan kaman Binance ne. Kusan in ce maka ma, tafiyar su ɗaya da Binance ma. Idan ka kula ka buɗe, idan ka san kai ɗan crypto ne, ka san abin da ake ce ma cryptocurrency, dole ka yi mu'amala da Binance. To idan har Allah ya sa ka san Binance, ka iya aiki da Binance, in ka buɗe wannan za ka ga fuskarsa da komi nasa, da komi nasa abun ma zai zo maka da sauƙi saboda ka riga ka iya aiki da Binance. Ka duba. So trading, ya za a yi kai trading ɗin? Ka duba in ka zo nan trade, to ka ga dai darajar coins ɗin yanzu ET, wato ETH coins. Ka ga darajarsa yanzu, kusan darajarsa yana a matsayin $20 ne. Ya za a yi kai trading ɗin? Ka ga ina da open order, ina da order wanda na yi open. So idan kana son ka yi bayan goggoge waɗanga abubuwan tukuna. So idan kana son ka yi trading ɗin, ya za a yi? A duk lokacin da ka yi depositing ɗin kuɗinka, in ka zo ka duba nan gurin USDT za ka ga ya bayyana wurin. To sai ka zo ka duba ka danna nan wurin ga idan duka za ka yi ke nan. Ma'ana idan duka za ka yi sai ka danna nan. Idan abun da ka yi deposit duka za ka yi trading da shi sai ka danna nan. Ka ga nan kuma yana buy. So ya za ka yi? Ka ga nan limit order. Limit order kana son ka sayi ke nan. So limit order, abin da ake nufi da limit order, farashin da kake so ka sayi. Idan yana $20 misali, kana son in ya sauka $15 ko kuma $18 za ka sayi, sai ka danna limit order. Idan ka danna limit order, ɗan uwa, sai ka zo. Idan ka danna limit order sai ka rubuta, sai ka canza farashin ka saka shi a nan. Ka sa farashin da kake so a nan. Misali yana $20 yanzu farashin. To bari mu je mu ce in ya zo $18. Sai ka danna wannan. Ma'ana kuɗin da nake da shi duka ciki zan yi buy. Sai ka danna buy ɗin nan. Idan ka danna buy zai zo ya maka open order kamar wannan.
A duk lokacin da farashin ya sauka ya zo ga $18, zai yi automatically ya siya maka 8 coins ɗin, 8 coins ɗin. Kar ka manta muna bayani ne, muna cikin Super EX ne, wato SuperEx, wannan exchange nan da suka yi launching ɗin 8 coins ɗinsu kwana 4 da suka wuce ko kuma kwana 3 da suka wuce. Eh, kusan ayyukansu ɗaya. Haka shi ma Binance, lokacin da Binance za su suka zo sabo, haka 2017, haka Binance da haka Binance ta fara. Ta yi launching ɗin BNB, ta zo da ta ƙirƙira coins ɗinta sai ta BNB, ita ce BNB. Sai ta yi launching ɗinta, mutane aka fara lokacin ma ita $5 ta fara da shi. Kuma sannan ta ja shekaru kafin ma ta bar daga matakin $5 ɗin. Amma wannan ka duba cikin 24 hours, ka dubi irin abun da ta yi a ranar da aka yi launching ɗin. To abun da za ka kula da shi kenan. Bayan bari mu koma kan trading. Bayan ka siya, ina ga kana dai gani. Bayan ka siya ka maida farashin ya zo yadda kake so ka siya, zai canza ya baka 8 coins ɗin. Zai canza kuɗinka ya baka 8 coins ɗin. To ya za ka yi? Ya za ka yi in kana so ka sayar? Idan ka ga ya je sama sell, sai ka zo ka danna nan wurin na sell. A duk lokacin da ka ga ya zo ya wuce $20 ɗin, dama ka siya a kan $18. Yauwa. To idan kuma kana son ka sayar ka ga ya kai $20 ko $21, ba lallai sai da yawa ba. Ɗan kaɗan riban ka kaɗan kawai ka siya, ka siya da sauƙi ka sayar. Kala $18 sai ka canza shi $20. Sai ka canza shi zuwa $20. So $20 sai ka zo ka danna wannan, sai ka danna sell ɗin nan. Sell order, duk lokacin da ya kai $20 zai automatically ya abun gama, ya sayar maka da shi, ya canza maka shi zuwa USDT, ya canza maka zuwa dollar. Haka za ka rinƙa yi, haka za ka rinƙa yi, haka za ka rinƙa yi. To idan ka kula kuma kasuwa gaskiya babu laifi a kasuwa. Babu laifi a kasuwar 8 coins ɗin domin gaskiya yana ba da yadda ake so. Eh, yana ba da akwai volatility, ma'ana abun yana tafiya sauri. Ka ga in dai ka iya trading gaskiya za ka samu alkhairi. Kuma bayan haka, idan ba ka yi register ba, ka yi ƙoƙari ka je ka yi register domin su baka kyautan wannan $5 ɗin nan da $5 biyar ɗin nan da, sorry, 8 coins ɗinsu na biyar biyar da suke bayarwa. Ma'ana 8 coins ɗinsu biyar yanzu haka maganan gada nake yi yanzu haka 8 coins ɗinsu biyar yana a matsayin $100 ne. To ka yi ƙoƙari ka je ka yi register. Idan ba ka yi register ba, ka je ka yi ƙoƙari ka yi register. Zan ajiye maka link ɗin a description ɗin wannan video. Ina ne description ɗin wannan video? Bari in nuna maka description ɗin wannan video. A duk lokacin da ka zo ana kallon video ko kuma kana son ka kwafa link ka ji an ce maka description. Ya za a yi ka gane description? Bari in nuna maka malam. So ina ne description? Idan kana kallo ka ji na ce maka description, ya za a yi ka gane description? Ka ga wannan? Ka ga wannan? Eh, shine description. A duk lokacin da kake kallon video ka ji an ce maka description, nan ne description. Ya za a yi ka gane link ɗin? Da ka danna nan ka ga link ɗin. Ka ga link ɗin. To ya za ka yi yanzu? Idan duk da dai ban son bidiyon yayi tsayi dai amma bari in kai ka. Idan ka danna link ɗin, ka danna link ɗin ka jira ka ji abin da zai kai ka. Zai kai ka. To ka ga inda zai kawo ka. Already ni na riga na yi register. So tunda na riga na yi register, ya za ka yi kai ka rage ka yi register. Idan ya kawo ka za ka sa email ɗinka. Za ka sa email ɗinka, ka sa password wannan. Ka ga link ɗina da ka bi shi ya baka wannan code ɗin. Kada ka damu da shi, ka bar shi haka. Idan ka bar shi a haka, ya za ka yi in za ka yi register bayan ka gama komai? Sai ka danna wannan dot I agree ɗin nan. I have read and agreed to terms and conditions. Sai ka yi register. Bayan ka yi register, ka gama komai da komai. To a email ɗin da ka sa naka, ka tabbatar yana a wayarka ko kuma wayar da email ɗin take yana kusa da kai.
Sai ka je email ɗinka, za ka ga akwai code ɗin da za su turo maka. Sai ka ɗauko wannan code ɗin. Akwai inda za su nuna maka space inda za ka yi confirming ɗin code ɗin. Code ɗin da suka tura ma a email ɗinka, sai ka saka shi a nan, sai ka yi confirming. Idan ka yi confirming yayi, akwai abin da za su nuna maka. Akwai abin da za ka dai bi abin dalla dalla, sai ka zo ka yi downloading ɗin bidiyon duka zai nuna maka. Bayan ka gama ka yi kome da kome, sai ka zo wannan Google Play ɗin nan. Sai ka zo wannan Google Play ɗin nan. Google Play ɗin nan sai ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, sai ka yi login ɗin account ɗinka, email address ɗinka da register da ka yi da password ɗinka. Kuma sannan kada ka manta lokacin da ka zo saka password ɗinka wannan. Lokacin da ka zo saka password ɗinka wannan misali, idan ka sa misali Muhammad, bari maka dalla dalla yadda za ka gane. Idan ka sa misali zan yi ke Muhammad, sai ka saka farko za ka iya saka capital letter. Idan ka saka capital letter, sai ka zo ka sa number ko guda ɗaya ne, sai ka sa symbol ko hash ko star ko wani abun nan dai symbol shine symbol. To idan ka yi haka, ka tabbatar kuma ba za ka manta shi ba. Shine password ɗinka wanda suke accepting. Idan ba ka sa symbol ɗin nan ko capital letter ko numbers ba, babu yadda za a yi su yi accepting ɗin shi. Kuma ba lalle ba ne sai ya yi tsawo ba. Figures ɗin kar dai su wuce guda 10. Assalamualaikum. Bayan haka za ka iya zuwa ka je ka duba ka je ka bi channel ɗina ka duba akwai bidiyon da na yi na musamman yadda za ka yi ka yi register wannan site ɗin. Don Allah ku taimaka ku yi kuma ka yi mana subscribing idan ba ka yi ba. Idan kuma ka daure ka yi liking, ka yi subscribing, ka yi liking. Inda ba ka gane kuma za ka iya mana magana a comment section domin mu ƙara maka bayani. Assalamualaikum.